Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku wani sabon bidiyo yadda ake wani style da shababa, style na round neck. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin namu mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking kuma a mana sharing. Masu son su koyi ɗinki a online sai su neme mu a 07063797571. Sannan to shi kenan dai, kwana biyu ba mu aza bidiyo ba. Wannan ya faru ne saboda channel ɗinmu ya an samu matsala da YouTube, sun samu matsala da su. To muna kan gyara dai. In kun kula yanzu, idan kun shiga ba ku ganin talla akan bidiyoyinmu. So ina tunanin ma za mu buɗe wani sabon channel. So duk wanda yake so sai shi duba a cikin description na ɗin nan da akwai link na sabon channel ɗinmu, sai a je can a mana subscribe kuma a mana ƙararrawa, saboda bayan kwana biyu can za mu koma da ɗaura bidiyoyin mu insha Allah. Kafin a gyara wannan, sai a duba cikin description na wannan bidiyon ƙasa akwai link ɗin wancan channel ɗin namu, wala sai a shiga a yi mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa. To wannan style ɗin, har bayan na ƙare shi, har bayan na gama na hawa shi, sai na ga ya kamata ɗan muku bidiyo, saboda na ga waga shababa yanzu ana yayanta. Kun ga shababa ga ta nan ana yayanta, wannan bakin lace ɗin ana yayin shi. Ni dai a nan garin abin da yake wani waje ₦1,000, wani waje kuma 1,200. Kun gan shi nan ana yin style da shi kala kala, style kala kala za ku ga da shi mafi kyau. Akwai wani mai eagle, akwai mai angle angle. Kun ga mai angle angle ɗin nan gashi, shi ma style da shi yana ne kamar na amfani da shi ko a cikin wani bidiyo na wani style da na yi ko. To kun ga wannan na yi round neck ne. Bayan na yi round neck har na haɗa wuyan gaba ɗaya, na yi ladin, na yi komai, har ma na fara sawa. Kun ga na fara sa shi wannan bakin lace ɗin. To yanzu zan jera shi ne akalla kila gaba ɗaya suna cika wannan wajen da shi, gaba ɗaya suna cika da shi. Yanzu na yi layi na farko, to zan yi layi na biyu, sai ku ga yadda ake, kun ga yadda aka sa wannan layi na biyu, sai ku ga yadda ake sa shi. Kun gani ko? Akwai style mabambantan style kala-kala da ake yi da ire-iren wannan fulawoyin, wannan bakin lace ɗin, wanda yanzu ana ɗaya su gaskiya. Kuma idan aka yi ɗinki da su, ɗinkin na ba da ma'ana. Ni yanzu wanga da zan yi, wanga da nake yi, idan na ƙare, to za a bi kuma saman kowane gida ɗaya a sa stone ɗaya guda ko stone ɗaya biyu. Yawa, kun yanzu an danna wannan, sai a dawo kuma a koma taki na biyu kenan. Yawa, kun gani ko? Kun gaskiya kun ga abin ya haɓa da ma'ana tun ba ta ko ina ba. Sai a kuma yin kuma layi na uku again. Kamar yadda na faɗa a farko, Allah a duba a cikin description na wannan bidiyo akwai link na sabon channel ɗinmu, sai a shiga a subscribe, saboda can za mu koma da ɗaukar bidiyo har zuwa kwana biyu insha Allah idan mun sake komai a channel ɗinmu. Duk da shi ma wannan ba za a bar shi ba ne, za a ci gaba da tura mashi, amma dai ba kamar wani sabon da muka buɗe ba. Yawa. Kun gani ko? Kuma sai a ɗan dinga yi ana ɗan jan kamar yadda nake yi ina, saboda kada ya tattankwashe. Kun gani ko? Kun ga layi uku gashi kuma ya ba da ma'ana. To zan yi layi huɗu kila ƙalla ko layi biyar.
Yawwa, kun gani ko? Kun ga abin ya bada ma'ana. Yanzu wannan fulawoyin, wannan ɗan ɗigo-ɗigon da an samu stone ɗan guda ko ɗaya biyu a cikin shi, sannan aka biyo tsakiyar shi da stone ɗaya bayan ɗaya, to gaskiya zai bada ma'ana sosai, zai yi kyau. To kun ga wannan style ɗin da na yi shi, kun gani ko? Kun gaskiya ya bada ma'ana. Yawwa, kun gani yanzu idan na so kuma a hannu ma zan yi pencil hand ne, pencil hand sai in jera ko layi uku da hannun. Wannan kenan. Su kun ga yadda shi wannan style ɗin, kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan kamar da na faɗa a farko, a duba channel ɗinmu da Allah, sabon channel ɗinmu, a wani subscribe da kuma alamar ƙararrawa a sabon channel ɗinmu mai suna, shi ma sunan shi kenan, MI Khalil Hausa Fashion TV. A duba link ɗinsa shi na a cikin description na wannan bidiyo. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.